Ƙara godiya ga Allah da ya tara mu wannan wuri, kuma Allah ya sa ladar da ake samu ta sulhu, Allah ka ba mu ita. Kuma dukkan maganganun da aka yi a wannan wuri ba su buƙatar sharhi, sai dai sun ƙara ma mutanenmu da suka zo ilimi. Tunda da in aka ce ma su Mulori za su iya wannan wa'azin, tunda yau ba maganganu ya ba, kusan wa'azi ya kuma wa'azin da duk ya shiga zuciyar mutane. Kuma aka ƙara gane cewa lallai su Hilani ba jahilai ba ne, Hilani na da ilimi, Hilani na da kaza. Duk yawan wadanda suka yi magana da Wada da suwane ne, duk wanda ya zo nan ya ɗan ƙaru da abubuwa da yawa. Na sani ko ya hidi ko kada ya hidi, a'a, ya fahimci wasu al'amura da Munori da kuma shi Wada suka hidi. To mu a ƙaramar hukumar Musawa, su Wada shaida ne, shi ya mana ciyaman a lokacin da muka zo lokacin gwamnatin Masari, kuma duk iyaka ƙoƙari na zaman sulhu da shi, ya san ba inda mu shiga da shi wajen wannan irin wannan sulhu, wanda da shi da Ayuba kusan mu mun saba da su ko muna tare da su. Amma lokacin da abin ya kirkice ya koma ba sarki sai Allah, to baka iya ma Wada, Wada bai iya tare ka, kai kuma baka iya tare Wada, babu yadda zaka je da ka saba da shi. Kamar yadda suka yi bayani, dole sai dai hakurin a lokacin. Amma tunda Allah ya kawo wannan rana, ga mai martaba Sarkin Musa da sauran duk wanda ke shugabanci a ƙaramar hukumar Musa, duk koke-koken ku da aka hidi na maganar 'yan banga, maganar jami'an tsaro, daidai gwargwado mu ma za mu iya kai mu. Tunda duk wanda ke ƙasar Musa, waɗannan dai su ne shugabanninmu, su ne magadai, su ne masu unguwanni, su ne DPO, wancan kuma chairman ɗinmu shine shugaban majalisar tsaro. In Allah da, kamar yadda Munere ya ce, in an samu wata matsala daga mutanenmu, to a yi gaggawa kira, a yi gaggawa kira a ce ga abin da ya faru wuri kaza. In Allah da za a ɗauki mataki na irin wannan. Kada kuma ku yanke hukuncin zargi ko tunanin ko wata azazza da aka yi baya. Duk abin da ya ware yau an roƙa an ce a yahe ma juna, amma ku ɓanna kuma mu ɓanna ta ku kuke lissawa, mu ma muna iya lissawa tamu. Amma dai daga ƙarshe tunda an ce kada a yi tunanniya, kada kawai a ja layi, a yahe wa juna. To muna ƙara godiya ga wannan yahiya. Muna fata ba wannan sulhu, tunda wannan sulhun ya taso kamar yadda har ya ce daga Jibiya, mun gaji shiru lami lahiya, aka shigo Batsari, aka shigo Zafana, aka yi Dan Musa, aka yi Zafana. To mu Musa ma da bamu da alaƙar faɗan mai yawa tsakaninmu da kuma, ga meye dalilin zaman mu a zuwa kai wannan sulhun ba? Duk wani bahillace da ke ƙasar Musa ya sani, sai dai yan matsala, amma dai ba ce irin yadda suka samu matsaloli a sauran ƙananan hukumomi. Ni na tabbatar zai adalci, ya san ƙaramar hukumar Musa ba mu samu ba, saboda sarakunan mu waɗanda ke shugabancin wannan wuri, Allah za suna da daidai arziki daidai nasu, ba irin sarakunan nan ba ne waɗanda ke ci jikin mutane. Saboda haka nan wannan abun ya jawo hilaninmu suke biyayya ga sarakunan. Ba a ce babu yan matsala ba, amma dai in za su auna, tunda su ne wanda ya magana nan international bahilla ce ne, wanda ya san matsalar Batsari, ya san matsalar Jibiya, ya san ma matsalar Neja. To in zai auna ta da matsalar mu ta garin Musa, zai ga abin da sauƙi ƙwarai da gaske. Kuma da mu a Musa, duk gida da kake gani, ko gidan sarakin ko gidan wane ne, babu gidan da za a ce babu bahillata wadda ake aure. Ko ka kai mata uku, ka jira ka aure ɗaya, saboda ilimin ku da hankalin ku. Amma wannan zumunci ya lalace. Ina wani tun daga gidan Usman Liman, shi kakan su Sarki Musa, Hilani ne ke gidan. In ka zo gidan Magajin Musa, ko yanzu muna izuwa nan magajin garin Musa, sai da ɗan uwan shi ya gaishe wani kawun shi. In ka zo duk gidan mai arzikin da ke karamar hukumar Musa, za ka ga akwai bahillata. Amma yanzu wannan zumuncin da komi biyu ya lalace. Masu kuɗin na tsoron hilanin, ba don komi ba, a don irin wannan abin da ya shiga tsakaninmu da ku. Amma yanzu idan aka gyara, saboda ku Allah ya muku baiwa, Allah ya sanya duk abin ko makaranta ku aji ɗaya da bai lati, dole sai ka bi shi, ba ko da bai karatu ba. Shi sa ma yanzu da gani Allah ya azurta ko da kuka ɗauki wannan layin na me zan ce mai, sai kuka yi zarra cikin shi. To yanzu haka da aka ce zaman lafiya za a yi, to cikin ikon Allah na tabbata, na tabbata sai kun zarra da shi. A madadin sauran ƙananan hukumomin da ke tare da mu, muna roƙo, tunda mu shugabanci muke a jihar Katsina, muna roƙon ƙaramar hukumar mu ta Matazu da Kankiya da Malumfashi wanda suka yi iyaka da girma mu Lori da su Wada, in akwai hanyar da za a shiga a saƙa mu cikin wannan sasancin mu zama lahiya, muna ƙara roƙon arziki, kuma muna ba ku tabbaci in Allah da mun ga ƙaramar hukumar Musa irin wannan abun na abu, in Allah da ba za ku ƙara ji daga gare ba. In kuma an ji, a yi maza a kira. Duk wayoyin mu buɗe suke, kowa ya sani, shi Wada ya sani, Ayuba ya sani, shi ma mu Lorin mun yi alaƙa da shi iyakai, ya san duk wayoyin mu buɗe suke don mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. Muna godiya ƙwarai da gare ku.
Da yadda kuka anshe wannan wuri. Sadda aka shigo nan kowa ɗarɗar yake, amma yanzu wallahi kowa nan hankalin shi ya sauka, gani yake tun daga yanzu an zama 'yan uwan juna, tun daga yanzu ana son juna, tun daga yanzu ko mular duk wannan jawabin da kai, wallahi duk wanda ya je nan da ya yi shiru ba abin da yake tsoro a wannan jawabin da ka kashe ne jiki da shi, saboda ka nuna kai bahillaci ne cikakke kuma kana da ilimi. Kuma haka ɗauko ilimin addinin nan, ko a Najeriya ba Shehu Usman Dan Fodiyo ba ne asalin abin? Ko musuluncin da muka zo wa ya yaɗa shi ba bahillace ba ne? To sai a koma kuma za a ce bahillace wai ka diba maka ce bai da ilimi ko bai da kaza, ka san ƙarya kake. Kai dai ba haushe ba wurinka aka samu musuluncin nan ba. Shehu Usman bin Fodiyo ɗan Sokoto ne, duk wanda ya karanta tarihi ya san bahillace ne gaba da baya. Saboda haka nan muna godiya ƙwarai da gaske, muna kuma ƙara roƙo gare ku. Akwai 'yan sauran mutanenmu da ke hannunku, tun da wannan sasanci ya zo, to muna roƙo mu nuna a taimaka irin su Ayuba ya Abba ya aikau da sauran mutanenmu na Farin Dutse da ina ne, don Allah a taimaka yau mu koma da su gida, domin mutane su tabbatar mu da cewa sulhu ya ƙare. Mu kuma duk inda wani ɗan bahillace yake, waje wanda aka taɓa, ai na ga suna suru nan zuwa ne, duk ga sunan mutanenmu, kowa muna tabbaci cikin kwanakin nan zai koma gida ya je yi. Batun burtali da wannan aka yi, ga Mulkin Musa gaban shi ka mutanen ne muka ƙara yawa, gida ɗaya ka iske mutum 30, 'yan burtulan su aka yi ta neme, amma aka zo aka yi sasanci da mu da ku da adalin sarki mu, in Allah da nasan za a kawo da wannan matsalolin. Allah shi ta da mu lahiya, muna ƙara godiya, mun gode.